أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, wannan gari namu, garin Kura, garin waliyan Allah, garin masoya annabi, a wannan gida na babban masoyin annabi Alhaji Sadisu Kura. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alheri da dukkan yan uwa masoya annabi da suka halarci wannan majalisi. Allah ya sanya a mizani. Yau muna 12 ne ko da watan Bature na 11 a wannan shekara ta 2020, wanda ya daidai da, na manta watan musulunci, 26 ga watan Rabi Awwal na wannan shekara ta 1442. Allah ta'ala ya maimaita mana an gama maulidi, don ko a zo a haɗu kawai a ga juna a taya juna murna shine babban maulidi ɗin, saboda innamal a'malu binniyat. Mun yi wannan taro ne don manzon Allah, kuma insha Allah manzo ya saba baiwa da tuna masoyinsa. Shine ya ce mana almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah, mutum na tare da wanda yake so ranar alkiyama. Allah ka ƙara mana san ma'aiki. Muna dab da shigo wannan wata na maulidi ne aka samu wani shaidani a ƙasar Faransa ya yi ta'asar da kuka ji labari. Kowa ya ji abin da wanda na ji wasu malamai na ce mishi makaroni, amma dai sunan shi Emmanuel Macron, wanda irin wayannan dai wayanda suke bin karantarwa ta Banu Umayya, da za a iya bin dukkan hanyoyi na doka wajen hukunta wanda ya abin da ya yi, amma sakamakon ɗaukar doka a hannu shi ya jawo ma annabi wannan zagi ne. Wani malami ne aka ce yana karantar da tarihi, sai ya karanta tarihin musulunci gurɓatacce, wanda kuma makiya annabin ne dama tun a tarihin suka rubuta annabi a haka. Shi history yake koyarwa, malamin jami'a ne, kuma ko a jami'ar Najeriya za ka samu kowa yana faɗin sun ba wa kansu wannan damar. Akwai wani malami a BUK da ake ce mishi menene ABK ko IBK, wannan mutum ya shahara ma akan zagin musulunci da komai, kuma ɗan asalin Kano ne. So irin wannan ta'addancin ka samu a jami'a ko na musulunci ne ana samu. In ya ji wasu za su je sallah ya ce za ku je hayaniyar ku dungure, sun saba yin wannan. Kamata ya yi ya zama wannan da ya zo ya zana abin da ya zana na aibata annabi, mutumin nan ya yi wa mutumin raddi ya ce ba haka annabin me yake ba, wannan tarihin da ka karanta gurɓatacce ne. Sai bai yi ba don ya jawo annabi irin wannan zagin, kawai sai amfani da irin tunaninsu na yahudanci da kuma su suka dasa su. Ɗalibinsa ne ya sa wuƙa ya cire mai kai, tare da ya kawo reference, kuma abin da ya kawo yana Buhari da Muslim, cewa annabi ya je Khaibar, da ya je Khaibar ya samu sarkin Khaibar kawai domin menene ya kai musu hari, abinda suka siffanta annabi kenan. Alhali ba haka ba ne. Asalin tarihin da abin da ya faru, annabi ba haka yake yaƙi ba. Ya samu wata mata da amaryarta, saboda ya gano labarin ta wai kyakkyawa ce, sai ya kashe mijin, sai ya kama sai ya mata gaɗe. Haka fa aka rubuta a tarihin mu a littattafan musulunci. Kamata ya musulmi su zo su aiwata wa'annan littattafan, su yi musu martani, su ce ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Amma har ya zuwa yanzu malamai suna nan suna kaye waɗanda suka ci mutuncin annabi, amma suna da wai su ma masoya annabi ne. Koran juma'an nan wasu taron malamai sun yi zama.
Maimakon su tattauna da gaske akan annabin, kuma su koma zuwa ga asalin abin da ya haifar da ta'asan da yau ake yi wa annabi a ƙasashen Turai, a fito da hakikanin yadda annabi yake, yadda Alƙur'ani ya maganan manzo. Duk wata ruwaya da aka hakaito manzon Allah da ta ci karo da wannan yadda annabi ya faɗa, ai mata raddi. A ba za a iya ba. Ya taɓa faruwa, na yi taɓa a nan garin lokacin mai martaba sarki, Allah ya ji kansa da rahama, Dr. Ado Bayero. Ya taɓa faruwa a nan garin, aka kai mishi ƙaran Malam Jafar Mahmud Adam. Farko farkon bayyanan su da wannan sak menene, wasu malamai sun ji shi yana cewa annabi ya yi fitsari a tsaye. Sai mai martaba ya tara malamai, aka kira Malam Jafar. Malam Jafar da ya ji abin, sai ya zo da Sahih Buhari ya makale shi, ya zo da shi, ya san abin da za a faɗa. Mai martaba sarki abin da zai iya kenan, ya kawo malami cewa me dalilin ka za ka aibata annabi, ka ce mishi yana fitsari a tsaye a gefen bola, wanda in baban shi aka ce ya yi haka ba za ka mutunta ba. Yau a samu babban limamin gari an gan shi a titi a gefen bola yana fitsari a tsaye, ya za ka suranta wannan? A ce manzon Allah wanda yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ne mun tarbiyya, ya min ladabi, ya kyautata tarbiyyata, sai aka ce ga yadda annabi Buhari abin da ya fito da Sahih Buhari, an wani an wani an wani kala kala kaza. Shikenan sai malamai kowa ya dukar da kai a lokacin, saboda mai ba za su iya cewa Buhari ya yi shubaha ba, wani hadisin kuskure ne, saboda ya ci karo da mai Alkur'ani mai girma. To tun wancan shekarun baya ne fa abin da ya faru. Yau idan a cikin musulmi ana haka nan, abubuwan da yanzu yake faruwa kenan, yaren nan na Larabci karantar da shi ake a jami'o'i, da musulmi da wanda ba musulmi ba kowa na koyo. Saboda haka waɗanda ba musulmi ba suna shiga littattafan musulunci su karanta, su ga abubuwan da ke ciki. Su kuma a ƙasashen Turai musulunci ya zama musu alaƙaƙai, ba sa son shi, amma matasan su musulunta suke yi. Ba a taɓa samun addini da yake kutsawa yake cin matasa a wayannan zamanin da muke ciki kamar musulunci ba. Saboda haka sai suka sa masu binciken su waɗanda suke son su taimaka musu wajen takawa yaɗuwar musulunci birki, a shiga cikin littattafan musulmi. Dama kuma tun annabi na da rai ya yi ta kwaɓa cewa akwai makaryata da suke mishi ƙarya tun yana da rai. Manzon Allah yana gidansa a Madina a masallacin shi, sai wani ya zagaya wani kwararo sai ya faɗi magana yawa annabi ƙarya. Annabi ta kai ma yana yin huɗuba ya tara jama'a ya ce ayyuhan nas qad kasurat alayya al-kazzaba fa innahu man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ya ku mutane, masu yi min ƙarya fa sun yawaita, ku sani duk wanda ya man ƙarya da ganga ya nemi mazauninsa a mai a wuta. Bayan baya nan ƙarya sai ta ci gaba, sai ya zama na yanzu ba kawai ƙarya ba, akwai munafukan da suka so rushe musulunci tun annabi na da rai, abin ya gagare su. Bayan rasuwan manzon Allah suka ga dama ta samu, suka dinga cusa abubuwa dangane da ma'aiki, dangane da ita kanta shari'ar musulunci don su lalata ta. Malamai a lokacinsu saboda ƙarfin imani da ikhlasi da imani da manzon Allah, sai zama na wa'annan abubuwan duk da ana karanta su a littattafai amma ba sa tasiri, ba aiki da su. Sun san annabi ya wuce wannan. To yanzu makiya Allah suna bankaɗo irin wa'annan ruwayoyin, suna amfani da su wajen aibata musulunci. Kaga lokaci yayi da malamai za su zo su tsaftace. To wasu malaman alhamdulillah suna yin wannan aikin, sun ba da lokacinsu da rayuwarsu, maimakon sauran malamai su karfafe su a tafi a wajen tsaftace addinin musulunci daga gurɓatattun ruwayoyi da aka dasa na aibata ma'aiki. A'a, sai ma aka haɗu ana yaƙarsa, kuma a daidai lokacin ana nuna ana son me manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sai ruwaya ta zo ta nuna wani ya fi annabi a cikin sahabbansa, sai a goyi bayanta. Irin waɗannan abubuwan su ne suka yi yawa yau, makiya annabi suke ta amfani da wannan. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya rubuta, ya yi bayanin sosai hanyoyin da za a bi addinin nan ya kuɓuta, a sami kariya, amma ba a bi ba. Kaga muna zaman zaman mu, an zo an da sunan sabuwar wannan sun yi kira malam da baka kawo ba da ya fi. Ka gani yanzu sun ɗauke mana, muna cikin ayyukanmu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. To dole ne sai an sa wata wayan da za a iya bari, tun da ba Muhammad da isasshen lokaci. Akwai ruwayoyi da dama. Wannan littafin da ke hannuna da kuke gani shi ake cewa Tahzib Khasa'is al-Imam Ali lil Imam al-Hafiz al-Hujja Abi Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib al-Ma'ruf bin Nisa'i. Wannan littafin Nasa'i ne ya rubuta shi, ya sa mai suna Khasa'is, abubuwan da Imam Ali yake banta da shi. A ciki akwai abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Zan kawo kamar ruwaya ɗaya biyu a nan ɓangaren. Ya ce a targhib fi muwalati wa tarhib an mu'adatihi, kwaɗaitarwa kan jibintar Imam Ali da miƙa mishi wilaya da tsoratarwa a kan ƙinsa. A jerin hadisan shine hadisi na 72 wa abin nan 88, yake cewa: أخبرني هارون بن عبد الله البغدادي الحمال قال حدثنا مصعب بن المقداد قال حدثنا فطر بن خليفة عن أبي الطفيل، وأخبرنا أبو داود قال حدثنا محمد بن سليمان قال حدثنا فطر عن أبي الطفيل. Wato ya zo ya gangaro da ruwayoyi ne ta hanyoyi biyu. Ya ce an Amir bin Wasila qala ajma'a Aliyun nasa ala rahaba. Nan gurin akwai abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ƙarshen rayuwarsa sauran kwana 70 yawa duniya, saboda ya sama wa musulmi lamunin wanzuwa ba tare da matsala ba. Saboda duk lokacin da za a rasa shugabanci wanda zai ci gaba da bayanin abin da annabawa suka zo, kuma annabi shine annabin ƙarshe, bayan sa babu wani annabi. Kaga in sauran annabawa ne suka wuce, to a lokaci bayan lokaci Allah yana aiko da sabuwar shari'a da sabon annabi. To manzo ya yi wannan bayanin a lokacin da ya yi hajjin shi ta ƙarshe da kwana a gaban mutane, sai mutane suka manta ba su yi aiki da wannan bayanin na annabi ba. Lokacin halifancin Sayyidina Ali sai ya haɗa mutane a garin, a masallacin Kufa, yake cewa ajma Aliyun nasa fi rahba. Imam Ali ya tattara mutane a farfajiyar masallacin Kufa, faqala, ya ce an shidu billahi kulli imri'in sami'a min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi qala yawma Ghadir Khum. Ina gama ku da Allah, duk mutumin da a cikin ku ya ji manzon Allah ya faɗa abin da ya faɗa a ranar Ghadir Khum ya tashi. Me ya faɗa? Alastum ta'lamuna anni aula bil mu'minina min anfusihim? Shin ba ku san cewa ni ne na fi cancantan mu'minai daga kawo kansu ba, yanda Alqur'ani ya faɗa, annabi aula bil mu'minina min anfusihim? Wa huwa qa'imun, a lokacin da annabi ya faɗa yana tsaye. Summa akhadha bi yadi Ali fa qala, sannan sai ya ɗauki hannu ya riƙe hannun Sayyidina Ali ya ce man kuntu maulahu fa Aliyun maula. To wanda nake da wannan matsayin a wajensa, yadda Allah ya faɗa, in ji manzon Allah, to wannan alim ma yana da wannan matsayin. Allahumma wali man wala. Sai annabi ya yi wannan babban addu'a, ya ce ya Allah, duk wanda ya miƙa wilayar sai jibinci Ali, ya shugabantar da Ali a kansa, to Allah ka jibinci lamarinsa. Wa adi man ada, ka ƙi wanda ya ƙi shi. To Abu Tufail shine wanda ya kawo ruwaya din.
Qala Abu Tufail, shi Abu Tufail da ya kawo ruwayar yana cikin magabta Imam Ali, amma bai halarci Gadir ba. Shi da ya ruwaya shi ya tona wannan, yake cewa fa kharajtu wa fi nafsi minhu shay, sai na fito amma ina kullace da Sayyidina Ali cewa me yasa wannan magana da ya faɗa, anya kuwa ba kira bane, anya a ce annabi ya faɗa. Falaqitu Zaid bin Arqam, sai gamu da wani babban sahabi Abu Tufail, ta yi tabi'i ne, ta yi kuma ƙaramin sahabi ne, yana yaro lokacin, so bai halarci Gadir ba. Sai ya samu ɗaya daga cikin manyan sahabbai, Zaid bin Arqam, ya ce sai na haɗu da shi wa akhbarana, na ba shi labari abin da ya faru yanzu a masallaci. Fa qala tashukku, sai Zaid bin Arqam ya ce shakka kake yi? Ana sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, yace wallahi na ji wannan maganar daga manzon Allah.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Yace na ji wannan tun lokacin sahabbai aka samu 'yan da suke gaddama akan wannan gagarumin saƙon da manzon Allah ya faɗa dangane da Sayyidina Ali. A ruwaya da ya kawo ta 86, shi kuma ya kawo ta daga Muhajir bin Mismarin ne, daga Aisha binti Sa'ad wa Amir bin Sa'ad, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi khataba faqala, yace manzon Allah ya huɗu ba a cikin huɗu ba yace amma ba'du, bayan haka ayyuhan nas, ya ku mutane, ya nuna huɗu ba ce da yayi a gagarumin taro na musulmi wanda ake cewa sahabban manzon Allah. Yace manzon Allah yace ya ku mutane, fa inni waliyukum, ku sani ni ne waliyunku, ni ne majibincin lamarinku, ni ne jagoranku. Qalu sadaqt, duk sahabbai suka ce kai gaskiya ma'aikin Allah, haka lamarin yake. Thumma akhadha bi yadi Ali farafa'aha, sai manzo Allah ya riƙi hannun Imam Ali ya daga sama. Thumma qala, yace haza waliyyi, ni waliyunku ne, to wannan kuma waliyi na ne. Wannan magana tana da girma. Yau ko mace ce aka ce ba ta da waliyi, za ka aura? Eh, wali babban magana ce, saboda tawalu'un manzon Allah da kuma nuna girman waye Sayyidina Ali. Yace wannan waliyi na ne, wato yana so ya ce alaƙa ta da shi wata babban alaƙa ce, in yanda ya kamata kai alaƙa da ni haka ya kamata kai alaƙa da shi. Yace wa haza wali wal mu'addi anni, kuma shine wanda zai gabatar da duk abin da ya gabatar a madadina, wato duk abin da zai yi ni ne ne, duk hukuncin da ya yanke hukunci na ne. To amma musulmi ba su bi wannan ba. Walillah man wala, yace Allah yana jibinta duk wanda ya jibinci lamarinsa. In kana son ka tafi ɗoɗar a hanya madaidaiciya har ƙarshen rayuwarka, to ka jibinci wannan addu'an manzon Allah ne. Wa adi man ada, kuma Allah subhanahu wata'ala maƙiyin wanda ya ƙiyayya da shi ne. Yau wannan kaɗai in aka bar mutum, za ka samu mutane sun yi cincirundu da mutum ya zama tare da Imamu Ali sai zama abin koshin maka a cikin al'umman manzon Allah, waɗanda suke da awon suna son mu manzo, tare da tarin waɗannan dalilan da duk malamai sun karanta. Saboda yanda siyasa yau aka mai da ita ta neman duniya, maimakon a siyasa ma ana iya samun shiga aljanna ko ba a samu. Yan siyasar da suka yi ta da ikhlasi, suka sadaukar da kai don su gina al'ummar su, suna samun kuma sun ɗauka hanyar lada ne na shiga aljanna. To da aka lalace a siyasa sai aka lalace a addini, sai zama na wasu suka zama su suka fi kowa fashi na hanyar lahira wa bayan Allah. Wayannan gaskiyar da an ga mutum yana ƙoƙarin aiki da ita, sai a jefe shi da sunaye, a ɓata shi, a soke shi, don a yaƙe shi, ya zama shi ba da ma tasiri. Menene laifin shi? Ya aiki da irin wayannan koyarwa. To mu da yake lokaci yanzu ana sallah da wuri, kuma dama maulidi kamar yadda na gaya muku a haɗe kawai abu dan matsala muka samu. Na faro gida da wuri ƙarfe 4 na lissafa, in na daɗe awa ɗaya duk da rashin kan hanya ɗin sai Mota da yake ƙarfin da ta nasara baya da tabbas, aka samu matsala. To ina neman afuwa, shi ne kawo jinkiri, sai da su alayi suka koma suka ɗauko. So muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkan manzon Allah. Allah ta'ala ya tashe mu tare da manzon Allah, ya sa mu cikin waɗanda za su yi aiki. Baba, mun gode, mun gode, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara albarkar rayuwa. To Allah subhanahu to Allah ya bayyana ta, Allah ya bayyana ta, Allah ya bayyana ta. Saboda haka ba zan tsawaita ba. Abinda za mu ce shine ire-iren wayannan mutanen ba za a daina su ba, wayanda za su shiga littattafan musulmi su ga gurɓataccen ruwayoyi su nemi su aibaita manzan Allah a ciki. Wannan haƙƙi ne ga malamai su fito fili su karyata irin wayannan ruwayoyi, in dai da gaske san annabi da suke gaskiya ne, su karyata su, su yi rubutu na musamman su tace. Ba cewa muke yi su cire littattafan ba, a'a, su bar shi a matsayin tarihi, amma a ajiye wani littafin a gefe wanda yake bayyanar da ƙaryata da barrantar musulmi akan duk wani abu da ke aibata annabi. Irin ruwayan da suke faɗi ba su da kyau. Malamai su malaman suka yi shiru su gani. To yau littattafan nan baka isa ka hana wanda ba musulmi bai siya. Bilhassali ma littattafai ana samun su a wayoyi, suna nan jibge, ana iya yaɗa su ko'ina, da musulmi da wanda ba musulmi ba yana iya dubawa, yana iya gani. Yarurrukan duniya yau yare ya zama abin da kowa ke koyo. Don haka ci gaba da koyewa da in an yi magana ka ce ana aibata wasu manya, ko da ko waɗannan manyan sun yi su da baka su sun aibata annabi, to nan ba akwai wani nau'i na rashin kimanta manzon Allah. Mu kuma musulmi, abinda Allah ta'ala ya aiko mana ya zama da in ka samu matsala da shi, to ba za ka samu matsala da Allah, shine manzon Allah. Saboda Allah subhanahu ta'ala shi ya sani ba a shiga musulunci da faɗin wani in ba annabi ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In ka cire Muhammadu Rasulullah ka sa wani a madadinsa, ko mun girman sahabi, musulunci ka bai ba, yayi ko bai ba. Saboda haka duk wani wanda aka ɗaga shi aka ɗaura maka shi a gaba da annabi indirectly, to kamata ya mayar da shi matsayinsa, shi mabiyi ne kowane. Ire-iren wannan suna nan cikin makil a littattafai. Kuma waɗanda suka yi wannan ɗin ba wai su sahabban suka yadda suka ɗaga kansu ba, a'a, akwai wasu waɗanda su gurɓatattu ne. Manzon Allah ya ishara ya ce ma 'yan wuta ne fa, yana nan ba abu hanyar mutum ya faɗa, ya faɗa, ya kawo hadisai da yawa ta yadda ba za su karɓi shakku ba cewa akwai tari daga cikin sahabbai na, yana nan abu da Muslim da sauran littattafai, za su zo in gansu in ce haula a sahabi, in ga an yi hagu da su, in ce sahabbai na ne, sai a ce innaka la tadri ma ahdasu ba'dak, ai baka san abin da suka kirkira bayan baka nan ba. In ce su bu'udan liman baddala ba'di, wanda ya canza bayan bana nan to ya can ya karata. To ire-iren wannan din su suka canza ba suka dinga yi wa addinin mu zagon ƙasa, yanzu ba sa nan. Kamata ya mu zama tare da annabi da duk wanda ya riƙe annabi riko na gaskiya. Wannan shine lamunin mu. Muna fata wannan shekara din da muke ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkatunta. Wayannan masifu da suke damun al'umma na tattalin arziki mai tsanani, wanda tun muna da namu matsalar ta cikin gida sai kuma ta zama ta duniya gaba ɗaya. Saboda wannan annobar duk da Allah ya yaye mana ita a nan, amma a ƙasashen Turai yanzu ne ma ake yayin ta. Kuma ɗaya daga cikin jigajigan shaiɗanan da suka bunƙasa ta suke son rushewar musulunci, Allah ya karya mana shi, shine Trump. Muna taya musulmi murna da rushewar wannan shaidani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da rusa mana su ɗaya bayan ɗaya. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من الحسين. بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا إلى خير. Allah, masu duka hannu akan shirya wannan taro, tun daga mai masaukin baki Alhaji Salisu da iyalansa da danginsa da makota, Allah ta'ala ya ba mu albarkacin manzo. Allah ya inganta rayuwarsu, ya bunƙasa arzikinsu. Allah ta'ala, wannan gari namu na Kura, Allah ka ƙara mai ɗaukaka. Allah ka yaye ma dukkan mai matsala matsalolin da ke damunsa. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ta'ala ka bunƙasa ta. Wanda ke neman ƙasarmu da sharri, dan masu shirya ne, Allah ka shirye su. In ba za su shirye ba, Allah ka karya mana su. Allah ka sanya tausayi a zukatan shugabanninmu. Allah ka sanya tausayi. Ana cikin kuncin rayuwa, Allah ka sanya mana tausayi, su tausaya mana. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Bisirril Fatihata ma'a salawat. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita.